Babbar crypto exchange Binance za ta dakatar da hada-hada da fiat currency na naira. Zan ba mu wata amsa da za ta maye mana gurbin duk wani abu da muke yi da Binance. Amsar ita ce Bybit Exchange. Ga kaɗan daga roman demokuraɗiyya da za ku mora kuma ya kawar maku da kewar tsaye da mu'amalar naira da Binance za ta yi a Najeriya. Abu mafi mahimmanci, maganar P2P. So da yawa idan kuka ji mun ce ga farashin naira, mu saya a gurin ku ko mu sayar muku. A wannan lokacin da aka dakatar da naira P2P a Binance, kaso 90 daga cikin mu muna amfani da Bybit Exchange. Tana da daɗin P2P matuƙa, wanda ko kafin issue na Binance, manyan crypto mentors da yawa da ita suke amfani. Za ku samu rangwamen kusan kaso 90 comparing to Binance. Bugu da ƙari, duk wasu nau'in trades da ke akwai a Binance akwai su a Bybit, kai har ma waɗanda babu, kamar spot trading, futures trading, margin trading, copy trading, pre-market trading, OTC trading, auto invest, crypto NFT marketplace, liquidity mining, ETP, perpetuals, Web3 wallet da sauran hidindimu kala daban-daban. Wannan yasa majority crypto signal groups zaka ga suna amfani da Bybit Exchange. Wannan da ma wasu dalilai da yawa yasa nake kiran abokanan fafutuka cewa kar mu wani damu kanmu game da waɗannan maganganu da ake na kulle mana Binance. Akwai ɗaruruwan crypto exchange a duniyar nan da za mu iya amfani da su. Sai mun fi son waɗanda ake P2P a cikin su, saboda bankunan mu a Najeriya ba sa supporting deposit kai tsaye a crypto sites. So ba ta da wani wahalar buɗewa. KYC verification 5 minutes yayi yawa, zaka iya yi da BVN ko national ID card ɗin. Kai tsaye ka je Play Store ka rubuta Bybit Exchange, ka yi download ɗin app ɗin. Gurin registration zaka iya saka referral code ɗina, gashi nan a saman screen, idan kana so. Abinda na sani da shine, insha Allah you will thank me later. You guys, don't forget to follow me on TikTok, subscribe to my YouTube channel Abdul Hboy TV for more crypto updates. See you tomorrow.